Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke wa laƙabi da suna tarihin 'yan mazan jiya. Mukan tattauna da zaratan 'yan dambe, jaruman 'yan dambe, mukan tattauna da tsofaffin 'yan dambe, sannan muke tattauna da yara masu tasowa. Mukan tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar dambe, sannan muke tattaunawa da masu gidajen dambe domin su faɗi ƙalubalensu da abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya a ɓangaren sana'arsu ta dambe. A yau muna tare da wani jarumi a ɓangaren kudu wanda yake kare martabar kudu, duk da yake fuskar dai ba sabuwar fuska ba ce, za a iya cewa an daɗe ana ganin kamar ƙarfi ka soke kanka, mutane ba su gane ba, za su gane. Tana yi tana ɗaukewa, sai ka ɗan jira ba.
Mai gida, ai ba sai na soke kaina ba da kaina. An ganni ai an san ni ne.
To kafin dai mu shiga cikin shiri gadan-gadan, ka gaida mutanen duniya, masoyanka da kuma masu kallon wasanninka.
To, assalamu alaikum.
Sai ka buɗe baki ba a jinka.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, jama'an mu na Najeriya gaba ɗaya, sukutan Gurmaɗa da na Jamus da Kudu. Kowa da kowa, ina yi ma kowa fatan alkhairi.
Mai ƙarfi, ga ka wannan karon cikin garin Ogere. Tsawon lokaci ka taɓa towa Ogere ne?
Gaskiya na taɓa zuwa, amma ba dambe ba.
Da ka yi zama direban mota kenan, ko kuma a'a dai wani uzuri dai daban?
A'a, na dai biyo nan na je Ibafo, na zo nan kuma na kwana na wuce.
Na'am. To kafin dai mu shiga cikin shiri gadan-gadan. A ga ka cikin sana'ar ga ta dambe, ana bugawa ana yi yau da kullum. A sana'ar dambe ka gade ta ne, ko kuma ka ɗauka daga sama, ko kuma ka ga abokananka suna yi kai ma ka kama?
To, dambe ai wasa ce. Ni ma dai na tashi ne kawai na cimma 'yan uwa suna yi, ni ma na shiga. Amma ni ba wani gadon dambe da na yi. Ban gaji dambe ko ina ba, ko ga kowa ban gaji dambe ba.
Asalinka daga jihar Kebbi ne, ko kuma za a iya cewa daga jihar Neja?
Asali na ɗan jihar Neja ne.
Jihar Neja.
Allah ya yarda.
Da yawa a jita-jitan da mutane suke ta yi suna cewa eh kai ainihin Gurmaɗa ne, irin yadda aka ga, duk da dai ba mu kai cikin wannan magana dai ba mu kawo a kanta ba. Ana cewa kai da ɗan Gurmaɗa ne, saboda da yawa wasu gurmaɗoɗi ake cewa garin ku ɗaya da su. Me gaskiyar lamarin?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba wai ba ne. Dama asali na ko da na fara dambe, Gurmaɗa na fara dambe. Tun ina ƙarami Gurmaɗa na fara dambe, asalin shagon aljanin ƙyalle nake dama. To ina dambe ne, ina ɗan neman abinci na dai, ina irin dai da dai aka saba. To na je Katsina kuma Kudawa suka nuna ai suna ra'ayina na su siye ni. To shine kaga abin da aka yi aka yi aka canye, na koma kudu.
Dama ina son a kai wannan matakin, a kai wannan gaba. So kuma ga ka riga ka gangaro ka zo a wannan gabar da muke ciki. Su Gurmaɗa da ka bar ɓangaren Gurmaɗa, duk da ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa tana fuskantar ƙalubale. Ba ta hakan da tana fuskantar ƙalubale na irin rashin 'yan dambe, ko kuma a ce ɗan dambe yana iya tasowa ɓangaren Gurmaɗa da ya ɗan buga mata wasa na wani lokaci, lokacin da duk zai fara suna kuma sai ya bar ɓangaren Gurmaɗa sai ya koma wani ɓangare. Shin me yake sa kuna barin ɓangaren Gurmaɗa kuna koma ɓangaren kudu ko ɓangaren Jamus? Shin Gurmaɗa ba su yi muku kyauta ne irin yadda aka yi muku wani ɗan dambe, ko kuma kyautata muku abba su yi, ko kuma me yake faruwa dai? Ko daɗin zama Gurmaɗa abba ku yi?
To wallahi ba haka nan ba ne kai mai gida, ka gane, ka san shi abubuwa yana da ya zamanto shi duk wanda ba aka ce idan dai mutum bai mutu ba, Allah bai gama halittar shi ba. Kuma babu wanda ya san ga iya matsayin shi a rayuwa sai in an ci an canye. Ni a Gurmaɗa babu wani abun da wanda na rasa, ko a Gurmaɗa ma ina dambe, sai dai an yi mu suna ne, an yi mu tashe, amma ai waƴanda ke tashen ma mun hi su dambe.
To kuma in ka lura a Gurmaɗa akwai ire-iren mu da yawa waɗanda Waɗanda su ne 'yan damben da ga su nan dai warin mu ne, ko da ka gane su ka san warin mu ne.
A danna mana da Allah ko tana tashi.
To amma ai mun yawa Gurmaɗa, ko ba haka ba, ko ba komi. Shi yasa kawai muka ce to bari mu ɗan koma gehe mu bugi juna, saboda lalurar nan sai an bugi juna, in ba a bugi juna ba yaƙin nan bai yi, saboda an yi yawa Gurmaɗa.
Na ƙasa nan, na ƙasa nan da ka danna.
Ko ba mafi yawa in ka je gidan dambe za ka duba kudu, ka duba Jamus, za ka ga Gurmaɗa sun yi yawa. In dai ba yanzu ba.
A lokacin kahin ka bar ɓangaren Gurmaɗa ka koma ɓangaren kudu da kake buga ma wasa yanzu. A da wani suna ake kiranka da shi?
Da ƙarfin aljanin ƙyallu.
Da ka koma jihar Katsina kuma sai suka sai ka suka maida ka a ɓangaren su na kudu.
Suka maida ni mai ƙarfin taye.
A tsaba kuɗi nawa suka sai ka suka raba ka da ɓangaren ka na Gurmaɗa sun kamar shi ka ɓangaren kudu?
Gaskiya a tsaba kuɗi iya kuɗi abin da aka ƙirga aka bani 260,000. 260,000 aka ƙirga aka bani daga ɓangaren Gurmaɗa na koma kudu. Abin da aka bani kenan.
Wasu suna ganin cewa idan aka ce kai wannan ɗan gado ne wanda ya sha ruwan Gurmaɗa, wanda ake wa laƙabi da a sha kunu a shafa ga ciki, kuɗi ba su taɓa sauya ma ra'ayi ka bar ɓangaren da kake ka koma wani ɓangare. Kai me ya ja hankalinka da karɓar wannan kuɗi ka bar ɓangaren Gurmaɗa ka koma wani ɓangare?
To, ka san an ce magana ita ke kawo magana. Amma ni ban so mu je gundarin magana irin yadda ka kawo ta ba.
A'a, ai ka gane, ka gaya ma duniya, ba mamaki su Gurmaɗa suna nan suna ta waɗannan maganganu a kanka wanda yake kila wasu sun kawo kunnen ka, wasu ba su kawo kunnen ka ba. Ko ba ba? Sannan ka ji Bahaushe ya ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kamata yanzu kila akwai cikin ƙungiyar Gurmaɗa akwai waɗanda sun riƙe ka a zuciyarsu. Son suke su yi ma wani abu ko kuma suna son duk takawa, duk lokacin da ka taka dambe dan Gurmaɗa ya samu nasara a kanka, saboda ba don komai ba don ka bar ɓangaren su na Gurmaɗa ka koma wani ɓangare. Amma ba mamaki yanzu in ka faɗi magana, idan ka faɗi magana wadda ka kare kanka, mutane sun ka fahimce ka, daga lokacin da mutum yake ɗaukar ka da zahi zai sassauto akan zahin da yake ɗaukar ka na da rashin sani ne, yanzu kuma ya riga ya fahimta, zai gano cewa baka da laifi. Me ya haddasa wannan? Me ya kawo wannan matsala?
To, ba komai ne ya kawo haka ba illa zaman lafiya da kwanciyar hankali. In ka san shi kaɗai ne zai sa a yi abubuwa waɗanda suka kamata. Saboda in dai akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali, to komai ba mai wahala ba ne in an tsaya an fahimci juna. A lokacin muna Katsina mu uku ne muke tafiya, da ni da Bahagon Alkansila da Bahagon Jamilun Bangi.
Bahagon Alkansila ƙarami ko babba?
Babba.
Lokacin kuna Gurmaɗa gaba ɗaya kenan?
Eh.
Na'am.
To sai ina da wata lalura ta ɗan same ni gida ga lokacin, ina ganin za ta kai ta 100,000. To sai na nemi kuɗi, na nemi kuɗi dai na ɗan nema da wurin ko ƙungiya, har ƙungiyar Katsina, da wurin ƙungiya, da wurin dai irin masu gidajen mu dai haka na Gurmaɗa. To kuma dai sai na ji shiru.
Ba wani labari.
Ba wani labari, kuma lalura ba wai lalura tawa ba ce, lalura ta iyayena ne, kuma na baro.
Kuma dole sai an yi, ba za a fasa ba.
To kuma an ce min dan Allah, ko ba a ce min ba, ai ya kamata a ce ni in ba da wani abu, saboda ana ma gab da ta ana ta me ake cewa gangaren mutuwa. Saboda kaga yayata tana asibiti ne, haihuwar farko za a mata operation. To sai aka nemi kuɗi wurina aka rasa. To shine sai waɗannan mutanen suka ji muna kuskus ɗin nan, sai suka nuna gashi gashi mu uku ma da za su yi. Sai babu Da ni da Bahagon Alkansila da Bahagon Jamilun Bangi.
Dawa dawa.
To sai Allah ya zo ya sa su can aka taushe su, ni kuma ba wanda zai taushe ni saboda ba wanda zai ban abin da zan ba da.
Gaskiya ne.
To babu wanda ya min wata magana, ba komi, ni ma kawai ina da masu gidaje waɗanda ya kamata in nemi shawarar su. To su na nemi shawarar su, na je har Kano na ɗauko Dogon Ƙyallu, muka koma Katsina aka yi komi gaban shi, ya koma shi, na yi zamana nan, kaga abin da aka yi. Amma ni Gurmaɗa ban da haushin kowa, ban da baƙin cikin kowa, da yaro da babba da supporter da kowa da kowa. Haushin kowa ban da ni gehen Gurmaɗa. Kawai dai an yi haka ne saboda a nemi abinci.
Bayan ka koma ɓangaren kudu ka tare, ka bar ɓangaren Gurmaɗa, sai na ga yanzu Ɓangaren Gurmaɗa babu wanda mutunci yake hana ka buga. Ko yanzu akwai sauran wanda yake mutunci a ɓangaren Gurmaɗa wanda ba za ka iya bugu ne ba in dambe ta haɗa?
A kai ko a ce ba mutunci, akwai mutunci. Akwai mutunci, amma ni akwai wani abu ɗaya a rayuwata ne. Koya nike da kai kuma koya kake, ko waye kai a dambe. A yadda na bar Gurmaɗa na dawo kudu. To in dai aka ɗauko kiɗi na ko aka ɗauko kiɗin ka ce shagon taye ɗaure, wallahi ko za ka halba ni ga ƙasa ne sai na ɗaura hannuna.
Mai ƙarfin taye, da yawa ina ganin ƙalubale ga 'yan wasan da suka bar ɓangaren da suke zuwa wani sabon ɓangare. Suna fuskantar ƙalubale irin na irin sun gara haka, ko kuma suna cikin gidan dambe sai ga suna hitowa ɓangaren nan da sun ka bari, sai ga suna ta kama su, ana ta rububin kama su, kowa son ya kama ya bige su, saboda suna ɗauke da haushin da ka riga ka bar ɓangaren su ka koma wani ɓangare. Amma kai a nan Ogere ban ba ni ganin 'yan wasa suna ma haka nan. Shin saboda ƙarhin da aka gare ka shi yake taimakon ka, shina hana 'yan damben Gurmaɗa na ma wannan yaso so, ko kuma a'a dai ka yi zaman mutunci da su kuma har gobe dai kana riƙe da mutuncin ko yana kulle da kai da su bai riga ya warware ba?
To shine ai magana kace dai magana biyu ce zuwa uku. Mutunci shi akwai shi, sannan kuma a harkar dambe da kake gani, in ka ga ɗan dambe ko wani ya ƙyale ka, to ba wai dan Allah ya ƙyale ka ba. Akwai wanda ɗin sun ƙyale ka saboda mutunci, akwai waɗanda kuma ba wai saboda mutuncin ne aka ƙyale ka ba. Wani hanya ne bai gani ba, dan in ya ga hanya zai latsa. Wallahi.
Ba zan manta ba, akwai wata rana inda aka samu ku dambe da kai da Aljanin Dila na ɓangaren Gurmaɗa, wanda ake ganin a nan cikin gidan damben ciyaman ɗan Malikin Argungu yana ɗaya daga cikin takadarai waɗanda yake ba su bari ta kwana, in dai sun haga ɗan dambe ko wani iri na suna latsa shi. Sannan kafin ka zo garin nan, da yawa wani lokaci ina jin mai gidan dambe yana ta fama da ƙalubalen 'yan dambe na cewa ba su ba shi dambe. Shi Aljanin Dila ana cewa tsoron shi ake yi, ba a ba shi dambe. Eh, Bahagon Dila kai. Har shi ɗan Malikin mai gidan dambe yake cewa to fa in ba ku ba shi dambe 'yan damben gidan nan, yake cewa zai mai ajo ya wuce. Tunda bai ana jin tsoro ne, ko ana jin tsoro ne bai ba shi dambe, zai mai ajo ya wuce. Sai gashi kai Allah ya kawo ka, an haɗa ku dambe bai yi ba, ya ƙi ya noƙe, an koma an ka sa kuɗi kuma ya ce ba zai yi ba. Wai da ƙarshe yake cewa wai ko sunan ku guda ko garin ku ɗaya, wai sunan ku ɗaya. To tunda ana suna ɗaya, to daga nan dai yan kallo dai na kowane ɓangare suka riƙa mai kuwa, su kuma Gurmaɗa suna ganin ya ba su kunya dai da sauransu, na cewa sunan kai kana cewa baka da abokin dambe, Allah ya kawo ma abokin dambe kuma ka ce wai sunan ka ɗaya. Suna ganin wannan ba hujja bace da zai kare kai ne. Me yasa kai lokacin nan kai duk da yake dai sunan ku ɗaya, idan ya yarda zai lokacin nan kana ganin za a raba rana?
Za a yi mana.
An saba yi?
Ba a saba yi.
To me yasa lokacin nan duk da kai ba a ji bakin ka ce ba kai ba, me yasa kai baka zo ka kama shi ba, ka nuna mai da cewa ka saita a hanya, ka nuna mai da cewa wannan abun kasuwanci ne, sana'a ce ake yi, bai kamata ya ce bai yin wannan abu ba don sunan ku na ɗaya?
Ni abin da ya sa ban mai haka nan ba saboda haka bai taɓa shiga tsakanin da shi ba. Tunda na koma kudu, tun ban kudu aboki da kace mara kunya ne haka ne, in muna tare babu wani shege da yana Gurmaɗan, babu wanda zai zo ya ce wai ya kama wane da wane muna wuri. Ƙarya ne. To amma ai mai ɗaki shi ya san yadda ɗakin shi ke yoyo.
Gaskiya ne.
Shi karan kanshi ya san ko waye ni, kuma ni ma na san ko waye shi. Ko babu wani abu dole sai ya tsaya ya yi wani, amma ni in ni ne za mu yi dambe saboda ka san me, ni tun ai daga baya ya zo ya ce in ɗaure, har damuwa na ya ka har faɗa muka so mu yi da shi. Na ce kai yanzu akan supporter sun je sun zugo ka, za ka zo ka ce mu ɗaure hannunka bancin kai da kanka ka ce ba mu.
Ya ce.